Muna da tambayoyi. Malam, me hukuncin ko halascin biki da ɗinke-ɗinken suturu da 'yan uwa wacce ta gama takaba suke mata? To wannan kamar wato ana taya ta murnan fita daga takaba ne, amma yanzu abin fa ya zama kuma wani abu daban. Yanzu har buga invitation ake yi na gayya fita daga takaba. Eh, har biki ake yi da komai, da ɗinki, da ɗaukan hotuna, da kama an yi aure. Na ga an buga invitation na ana gayyatar za a fita daga takaba, sai a kama wani event haka, a zo a yi taro, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi kwalliya, a yi ado. Kaga abin yana nema ya shigo da wani abu cikin addini. Fita ta kaba duk baya buƙatar waɗannan, ko irin na da da ake na jahiliya, ko kuma irin na yanzu da ake na zamani, cewa ana buga invitation ɗin fita ta kaba, a zo a yi biki, a yi birede, a yi tsalle-tsalle, a yi raye-raye, a yi kaɗe-kaɗe, a yi bushe-bushe, a yi waƙe-waƙe, a ce wai an fita daga takaba. Wannan duka babu kyau. Kawai fita daga takaba kawai lissafi ne, in kwanakin sun ƙare kawai ta ci kwalliyarta, in bai san aurenta yana nan ya zo. Malam, mijina soja ne, sai aka aiko mana ya rasu. Bayan na gama takaba na ya aure, sai ya dawo. Ya matsara auren da na yi? To dama malamai sun yi magana akan matar gwaiba. Idan alkali ya maka gaiba, ma'ana ya maka hukunci akan cewa a ka rasu, saboda mun ce almautu akwai alhaƙiƙi, akwai alhukumi. Almautul hukumi, idan ba a ganka ba, ba a ji labarinka ba, mun yi bayanin jiya, sai kawai alkali ya hukuncin ka rasu, yawa mataka hukunci a matsayin ta je ta yi ta kaba. Bayan ta gama ta kaba, ta yi aure, sai mutum ya bayyana. Wasu malaman sun ce tunda har ta yi aure, har ta haihu, to maganan wancan auren na wancan mutumin ya riga ya kare. Wasu kuma suka ce a in ya dawo yanzu matan nan fatar biddukhul. Wasu suka ce idan ta tare shikenan magana ta kare. Wasu suka ce a ko da ta tare yanzu falahal khiyar, sai a bata zaɓi, ga tsohon mijinki da ya dawo, ga sabon mijinki. Idan tana son ta koma gidan tsohon mijinta, wasu sun ce binikahin jadid, wasu ka ce la, wancan auren, wancan ɗaurin auren da aka yi ya rushe, sai ta ba wannan haƙuri, ta tattara masa 'ya'yansa ta bashi, ta koma gidan tsohon mijinta. Wasu ka ce a sai an sake sabon ɗaurin aure, sai wannan ya sake ta sannan, ko kuma a zaɓin a kanta yake, ko ta ci gaba da zama da wannan tsohon, ko ta ci gaba da zama da wancan ainihin wato sabon. To kaga wannan dama sabo kai sai kai ta kamfen, tun da ka san zai iya bayyana. Yadda ko an bayyana an ce a je gaban alkali ta zaɓa, ka san ba za ta ki zaɓa kawai kice ke ganin mazauni wannan ɗin da ya ɓata ya mutu, yanzu in sake ɓata fa. Za ka ki zaɓe ni mu ci gaba da zama, kuma kin ga na kyautata miki fiye da shi, ni ban ɓata ba, ban gudu ba, ban shiga gurin da za a ce ba a ganna har na mutu ba. In ta ce kai ta zaɓa, shi kenan, sai a ba wancan haƙuri. So wannan matsala ana warware ta cikin matsaloli guda tara na aure da suke zuwa gaban alƙali, wanda can gaba za mu kawo su insha Allah. Malam, an sake ni ina jini, zan lissafa idda ta daga wannan jinin ne ko sai na gaba? Daga na gaba za ki fara lissafi. Shi yasa Allah ya ce wa ahsul idda. Ana son a saki mace ne a lokacin da hali huɗu: lokacin da ba ta jinin al'ada, ko lokacin da ba a ta gama jinin al'adan ba a yi mu'amala aure da ita ba. To wannan shine halin, ko kuma tana da ciki. Waɗannan su ne halayen da ake sakin mace, ake kiransa sakin sunna guda huɗu ne, sakin bid'a guda huɗu ne, sakin da ba sunna ba bid'a guda huɗu ne. Mai sunna da bid'ar, wanda sunna take shiga, ai dama zamani ne da adadi. In kun ji an ce sunna, ana nufin zamanin sakin auren da kuma wato adadin sakin. Sakin bid'a guda huɗu ne: mace tana jinin al'ada, ko tana jinin biki, ko ta yi tsarki an yi mu'amala aure da ita, ko kuma a yi mata saki uku gaba ɗaya. Waɗannan hudun su ake kira sakin bid'a. To a saki mace lokacin da ainihin ta a yi mata saki ɗaya, kuma a yi mata sakin nan a lokacin da ta yi tsarki ba a mu'amala da ita ba, ko kuma tana da ciki, ko kuma wacce ba ta al'ada kwata-kwata.
Ba ta al'ada.
Waɗannan su ne sakin da ake gana an yi su akan sunna. Sannan akwai matar da al'ada ta take ɗaukewa gaba ɗaya, da wacce ba ta yi kwata-kwata, da wacce ƙaramar yarinya ce, da wacce ta tsufa ta daina. Waɗannan su sakin su duk ba sunna ba bid'a game da lokaci, tunda ba sa al'ada da abin da ya kama da haka. Malam, kamar yadda mace take yi wa mijinta ta kaba bayan rasuwarsa, to idan ita ma ta rasun fa, me ya kamata ya yi mata? Ya yi jimami. Dama matarsa ɗaya sai ta rasu, to ya zai ta kaba?
Ya ai ba wani takaba da zai, sai dai kawai yayi jimami ya dan kwana biyu, daga nan ya warware, an samu kanwata ko yarta ko ta uwarta ko kawarta ko kuma wata ta nesa ko ta kusa, ana so sai ta shigo. Amma ai namiji baya takaba. Gurin da aka ce namiji yana idda ma, idda aka ce namiji yana yi, shi ma lokacin da yake da mace huɗu ne, sai ya saki ɗaya bata gama idda ba. Kaga ai ba zai karo aure ba, tunda waccan ma matarsa ce, tunda bata gama idda ba. In ya karo wata sun zama biyar kenan. Ko kuma lokacin da ya aure ta yake son kanwata ko yarta, kaga a nan ma ba zai auri kanwata ko yarta ba, domin ba a son a haɗa su a igiya ɗaya, tunda bata gama idda ba waccan, ba zai auri wannan ba. Ko kuma ya sake ta yana son ya auri kanwar babanta ko yar babanta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanta, shi ma ba zai yi ba, saboda ba a auren mace a haɗa ta da ammata. Haka nan kuma yana son yar uwar babarta wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ita kuma ya sake ta bata gama idda ba, to ba zai auri wannan ba, dan ya aure ta sun haɗu a igiya ɗaya kenan. Waɗannan su ne halaye guda huɗu da mutum ba zai yi aure ba sai matarsa ta gama. Wato shi kamar jira yake yi, ba shi ba idda yake ba, amma yana jiran sai waccan ta gama idda kafin ya yi aure. To mun samu yau, wasu suka duba shafukanmu za su ga yau mun samu ziyartar a wani fili a unguwar Kumbiya-Kumbiya, wanda Hajiya Ladi ‘yar Alhaji Sale Gani-Gani ta yi masa waƙafin wani katafaren fili, wanda mun je filin ɗazu, mun je mun ga filin, wanda babban fili ne ya kusan kaiwa ƙafa 80 zuwa ƙafa 100. Ta baya cewa a gina makaranta a ci gaba da kula da sababbin musulunta a gurin. Da haka wannan baiwa Allah mahaifinta ne shi Alhaji Sale Gani Gani. To muna mata addu'a Allah ya saka mata da alheri. Wannan aiki da ta yi na waƙafi a yi makarantar Islamiyya domin babanta ya ci gaba da samun lada, wannan ya nuna mana kenan kun ji falalar da na gaya muku na haihuwar ya mace. Kun ga ya macen mai tausayi, mai ƙauna ga mahaifinta. Bayan ya yi shekaru a ƙasa, ta ware ƙaton fili, ta ce wannan filin a yi wa mahaifinta, ta yi wa mahaifinta waƙafi a zo a gina Islamiyya a ci gaba da karantar da addinin Musulunci. Da haka Hajiya Ladi, Allah ya saka miki da alheri, kuma Allah ya ji kan mahaifinki Alhaji Sale Gani Gani, kuma Allah ya sa wannan ladan da kika kafa da sunansa Allah ya kai masa, ya kai miki, ke ma Allah ya sa a cikin zuriyarki a samu wanda za su yi miki wannan al'amari. To a nan take kawai waɗanda muka je ga su kawai sai aka kafa, me ake kiransa, aka fara launching na gina wannan makaranta kai tsaye nan take. Waɗanda suka ba da gudunmawa a wannan guri na buɗe wannan launching, akwai Alhaji Naziru Inuwa, ya ba da blocks guda 2,000 nan take a filin, ya ce ya ba da bulo 2,000 a zo a fara aiki. Sai aka ce sai kuma Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, shi ma ya ba da 100,000 a gurin. Ice shi ma ga gudunmuwarsa, to shi ma Allah saka masa da alheri. Sai Alhaji Baffa Kawu Alkali, Alhaji Baffa Kawu Alkali shi ma yana wannan guri, ya ce shi ma ya ba da 100,000 don gina wannan makaranta. Sai Alhaji Sani Ya'u Ciyaman, shi ma nan take ce ya ba da 200,000. Sai Alhaji Ibrahim Ahmad, shi ma nan take ce ya ba da 100,000. Sai wani ɗan Hizba, Sadiq Muhammad, ɗan Hizba ne kuma, shi ma ya ce ga 50,000 sadaka wa mahaifinsa a saka a ginin wannan makaranta. Sannan kuma ‘yar uwar shi Alhaji Sale, wannan ba wai yawan kuɗin ba ne, wato soyayya da ƙauna. Shi Alhaji Sale Gani Gani da ya rasu, mun shiga mun gaisa da babar ita ‘yar uwar shi abin ɗin Alhaji Salem. To akwai ƙanwarsa da ta zo daga ƙauyensu, sai ake gaya mata, sai kawai ta ce ma wannan ware, me ma'anan ware? Ta ce ni na ji ta ce ware, sai na ga ya tashi ya je. Da ya tashi ya je, sai ta ɗauko 1,000 ta bayar, sai ta yi fulatanci, ban san me ta ce ba, sai aka ce ta ce ita ma a saka wannan 1,000 nata a wannan ginin da za a wa ɗan uwanta. To wannan abin ya burge mu sosai, cewa ta ji daɗin abin da za a wa ɗan uwanta, har ita ma ta daki ƙirji ta ba da 1,000 a saka. Wannan abin ya mana daɗi. To haka total yanzu daga fara wannan ɗazun nan, daga bayan sallar Juma'a zuwa yanzu, har an tara 551,000 da kuma bulok guda 2,000. Saboda haka so yanzu mun sai architect ɗinmu ya je ya zana makarantar nan, domin kafin mu fita daga Ramadan ɗin nan A fara ma gabatar da gini. So da haka yanzu an buɗe ƙofa, wa fi zalika falyatanafasil. Wannan gudunmawa za ta iya zama wani ya ba da kwano, wani ya ba da katako, wani ya bayar da sili, wani ya ba da siminti, wani ya ce shi electrician ne, in an zo aikin wuta a neme shi, wani ya ce shi plumber ne, in an zo plumbing a neme shi. Wani ma na ga ya bugo ɗazu ya ce shi mai zane ne, in babu mai zane shi zai ba da kansa kyauta ya zana plan ɗin da ake so a zana. Ko saboda haka kowa ya ba da gudunmawarsa wannan makaranta mu assasa ta, mu gina ta. Ɓangaren sababbin musuluntan nan namu mata mu mai da sunan ɓangaren su dinga karatu a can, kuma mu buɗe islamiyya da tahfizul Qur'an a unguwar, a ga cewa wannan mata abin da ta yi ya assasa unguwar, ya kafa unguwar, ya kawo alheri wannan unguwa, kuma an ƙara samun ci gaba. Domin ragowar wanda Allah ya musu arziki, suke da kuɗi, suke da filaye, suke da arziki, suka bari sai sun mutu a zo a ta rigimar rabo. Mutum ya kamata ya yi wa kansa abin da ka san in ka mutu 'ya'yanka ba dole su ma ba. Domin akwai wanda ya mutu ya bar filaye da gidaje sun fi 100. Sai wani ɗansa ya ɗaga hannu ya ce kafin a raba gado ina son a ware wa baba fili guda ɗaya a yi masa masallaci da makaranta. Sai uwan suka ce an ƙi a yi ɗin, ka bari in an raba an baka aka san ka kai sai ka yi. Shi baban ba nasa ba ne ya ƙi, duka fa nasa ne ya ƙi ya yi. To in yana so me yasa bai yi ba? Sai mu yanzu da za a ba mu kaso. Shi fa nasa ne gaba ɗaya, da ransa da komai ya ƙi ya ɗauki fili ɗayan ya wa kansa islamiyya da makarantar. Sai kuma yanzu mu kuma sai a ce mi masa, in yana so ya wa kansa mana. Bisa nake gaya muku, wanda yake da halin da zai waƙafi ko sadaka ko kyauta ko wasiya, to ya yi ta tun yanzu. Ba dole ba ne ‘ya'yanka su yi maka bayan ka rasu, za su iya yi ma, amma ba dole ba ne. Amma kun ga wannan bayan rasuwar mahaifinta da shekaru, ta ga cewa wannan filin ba kuɗi ya kamata ta siya a bata ba, in ko za ta siya za ta samu kuɗin, domin fili ne a tsakiyar cikin garin Gombe wanda ko nawa za a iya sai da shi. Amma ta ce a ba mahaifinta. To Allah saka mata da alheri. Ci gaba da kawo gudunmawa, akwai gero buhu ɗaya daga mai 100 kg daga wani bawan Allah ya ba da ladan mahaifiyarsa. Akwai shadda yadi 5 5 sau 10. Akwai turmin zani guda biyar daga Hajiya Nani Zailani a bawa marayu. Sannan ta cikin banki kuma da muka ba da account, akwai wani Hajiya Uwani Haya Umar ta aiko 10,000, Galadima Hassan ya aiko 5,000, wani bawan Allah 5,000, wani bawan Allah ma 5,000, sannan Salamatu Umar Musa 3,000, wani bawan Allah shi ma 5,000, 3,000 Adamu Yarima, 3,000 Halima Tasi'u, 5,000 Almustafa Yahaya, 200,000 wani bawan Allah, 100,000 mahaifiyar shi, 100,000 kuma mahaifin shi. Sannan sai 1,200 daga ɗaiɗaiku, sai ƙur'ani guda ɗaya yadi 10 daga wani bawan Allah. Akwai wanda ya kawo ma atamfofi suna nan guda 10 a gida, sunansa Galadima, yana nan insha Allah na rubuta sunansa a jiki, da kuma kuɗi 50,000. Sai mun je gobe insha Allah za a fito da su, na rubuta sunansa a jiki. Akwai kuma Hajiya Honorable Hajiya Binta. Honorable Hajiya Binta, gidan da muka koma yanzu sabo namu na da'awa, babu ruwa a gurin, sai ta ce a gidanta yana kusa da gurin, ta ce a zo a jono mana ta rijiyar nan da ake kira rijiyar burtsatse, ta kawo mana ruwa. Ta Hajiya Binta, Honorable Hajiya Binta, muna godiya, Allah ya saka miki da alheri. Mata kawo mana ruwa da lemo da abinci da sauran abubuwa duka, muna godiya. Allah ya bunƙasa kasuwanci ya sa albarka a ciki. Ina neman aikin police. To me dan kana neman aikin police? Shi aikin police akwai wahala ne? Ko wahala ake sha neman aikin police ɗin? Ana wahalar samu? Ana wahalar samu? To Allah sa ka samu kuma kai abin arziki. Rashin lafiya, Allah ya bani lafiya, to Allah ya baka lafiya. A mun addu'a ina neman aiki, a yi mun addu'a ina karatu ya shekaru 2, yara na biyu sun menene? Shekara 2 da batan yara na biyu. To Allah ya bayyana su, Allah ya bayyana su. Wato harkar nan ta batan yara mun gano dalili. Wato tirela tirela ake da 'ya'yanmu ana kwashe su daga arewa ana kai su kudu. Mu kan ma a Hisba mun kama kusan tirela guda na yaran da aka ɗebo daga Bauchi, daga Gombe, daga ina ne za a yi kudu da su. Su kawo mana ƙwaya, su ba matasanmu, su kuma ɗebi 'ya'yanmu su tafi da su kudu.
Kuma su shigo mana da makamai. Bala'in da muke ciki kenan yanzu. Saboda haka ya kamata mu tashi mu kula da 'ya'yanmu, kuma ya kamata shugabanninmu a tsaya a yi dokoki masu tsanani a ƙasar nan akan satar yara, a yi ta a majalisar dokoki ta ƙasa, a yi na jihohi. Duk wanda aka kama yana satan mana 'ya'ya, a yi masa a yi doka mai tsanani, domin an gaya mana an sace yaran nan, abu ɗayan huɗu ake yi da su: ko su je su mai da su 'ya'yansu, su canza musu takardu, su canza musu yare, su canza musu kabila, su mai da su 'ya'yansu, ko kuma a je a bautar da su, a sa su aiki mai wahala na bauta, ko kuma na uku, a je a cinye su ma, a ragada da su da farfesunsu a cinye. Akwai sannan kuma akwai matsafa da suke cirar wani shashi su je su yi tsafi da shi. Haka kun ga ashe kenan ɗayan huɗu ake da 'ya'yanmu: ko a cinye su, a dafa a cinye, ko a ɓangaren jikinsu a yi tsafi, ko a bautar da su cikin aiki mai wahala. Mafi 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 ƙarancin muni, su mai da su 'ya'yansu, su sa su a cikin zuriyarsu, su kuma mantar da su daga ina suka fito. Shikenan, mu mun haihu, su sun kuma canza musu addini, sun canza musu yare, sun canza musu ƙasa. Haka wannan abin yana buƙatar mu ci gaba da addu'a.
Wai 'yan TikTok yanzu suna magana a tura musu account, yanzu suke magana.
Ok, 'yan TikTok ne suke cewa a tura musu account. To akwai na First Bank 2024, sai ka rubuta kai ɗan TikTok: 20 24 17 94 41, shine First Bank. 20 24, 20 24 kasa 17 94 41, 20 24 17 94 41, First Bank. Sannan na biyu kuma 00 guda huɗu, sai 40, sai 53, sai 28, shine Jaiz Bank. Sannan ka manta, gobe da safe ƙarfe nawa? Ƙarfe 10 muna da lacca a Gombe State University akan yadda za a yi amfani da social media wajen amfani na alheri da kuma a kauce ma fadawa cikin hatsarinta, kamar yadda za a gabatar. Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya. Allah ya samu dace. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.